At-tahalli bi raunaqil ilmi ko? Na'am. Bismillahir rahmanir rahim. Bari mu dan taba kaɗan ko sai mu sallam. Malam yake ce Allah ya masa rahama, abu na bakwai, gabar magana ta bakwai a cikin Hilyatu Talibul Ilm, sifofi na ɗalibin ilimi na ƙwarai da ya kamata ya sifantu da shi, at-tahalli bi raunaqil ilmi. At-tahalli bi raunaqi al-ilmi. Ya kamata ɗalibi ya zama wajibi ya kwalliya da ado bi raunaqil ilmi. Abinda ake nufi da raunaqil ilmi, wato ar-raunaq a larabci shine husnun wa baha. Shine me? Husnun wa baha, baha kyawun abu. An gane? Kyawun ɗalibi ya zamanto yana da kyakkyawan neman ilimi. At-tahalli bi raunaqil ilmi, husnul samti, ya zamanto mai husnul samti, ya zamanto mai kyakkyawan ɗabi'a, wato ya so abin da zai cika ya bashi kamala, shine husnul samt. As-samtu, son abin da zai kammale kamalarka, ka samu kwarjini da natsuwa, alwaqar, duk samtu ne. Wal hadiyu salih, da shari'a ta ƙwarai, min dawami sakina, ka dawwama da sakina da natsuwa a rayuwarka, wal waqari da natsuwa, wal khushu'i da jin tsoron Allah, wat tawadu'i da tawadu'i, wa luzumil mahajjati, da lazimtar hanya ta ƙwarai, shine luzumil mahajja, lazimtar me? Hanya, jaddatu tariqi shine mahajja, bi imarati zahiri wal batini, ta hanyar raya zahirinka da ɓoyanka, ka raya me? Zahirinka da ɓoyanka. Wa takhalli an nawaqidha, sannan kuma ka rabu da duk abin da zai warware maka waɗannan abubuwa da aka ambata maka. Husnul samti, hadiyu salih, dawam sakinati wal waqari wal khushu'i wat tawadu'i wa luzum al mahajjati bi imarati adh-dhahir wal batin wat takhalli an nawaqidha, kuma ka rabu da ka wofinta da abin da zai warware ma wannan. Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama, yajibu ala talibil hadisi an yatajannaba al-la'iba, wajibi ne ga ɗalibin ilimi mai neman hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nisanci wasa, al-la'iba wal abas, duk wasa duka. Wat tabazzul fil majalisi, ya daina tabazzuli a wajajen zama, irin maganganun banza da faɗin abubuwa marasa amfani da sakewa da yawa. Kun gane? Za ka ji ana cewa kai wane yana da yawan sakewa, ya sake da yawa. To ba a son tabazzuli a majalisin ilimi. Ga sakewan binene bisakhfi wadhahiki wal qahqahati, ya rinka yi wa mutane wauta. Asalin sakhfi riqatul aqli ne, an gane ko? Akan ce a larabci fulanun sakhif, sakhiful aqli. Wane sakhiful aqli? Ai ana nufin naqisul aqli, khafifuhu. Kenan yanzu me za mu ce da sakhfi kenan a larabci, a Hausa? Mutum mai ƙarancin hankali, a kamar dai wauta. Eh, ya daina wuta ne wauta, wadda da yawan cewa da dariya a gurin karatu, ai wadda da dariya, wal qahqaha da kaca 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 kaca, dariya ta masifa, eh, kyakyatawa. Addahiki karamar dariya, ba kuma murmushi ba, ba tare da sababi ba. An samu annabi ma yana dariya, dariya din za a iya idan annabi ma yana yin dariya, in buƙatar a yi dariya ce ta kama a yi, amma koyaushe abin da bai kama kawo mutum yana dariya ta wasa da kyakyatawa. Wa kasartu tanaduri, da zuwa da bakin abubuwa, shine mutum kullum za su ga daban ne shi, sai ya kawo bakon abu dan ai dariya, shine tanadur. Ai an san nadirin abu ko wanda baya samuwa da yawa. Kasar shi kullum yana ƙoƙarin kawo sabon abu. Wa ibdimanul muzahi, da dawwama akan da zarcewa akan wasan banza, shine muzahi. Ba sifan ɗalibi ba ne ka daina yawan wasan banza. Wal ikthari minhu, da yawaita shi. Me al muzahi? Yanzu ga wasu suna duke duke, a za ga wasu suna duke duke, aji magana sai a yi wasan, sai a ce ka ji ba na cewa a wasan banza suke, ba faɗa ba ne. To a shari'a ɗalibin ilimi ba so yana wannan da yawaita shi ma. To akwai na duka, akwai wanda ba na duka ba, magana ne. Wani in dai ya haɗu da kai sai ya ma magana ta banza ta wasa.
To ɗalibin ilimi kar ya saba da wannan, kullum idan an zo yana yi wa ɗan uwansa irin wannan, bai da kyau. Shi ne wal iksari minhu. Mala ya ce fa inna ma yustajazu min al muzahibi yasirihi, wasa din, wasa irin na barkwanci, yasir kaɗan, an halatta shi, yustajazu ya halatta. Wa nadirihi, da wanda ake nadiri dan kaɗan kaɗan haka, mutum ya dan zolaye ka haka, ya dan yi ma ba a haka, yar wasa dai haka, wanda ya halatta. Wa inna ma yustajazu min al muzahibi yasirihi, wasa din an halatta dan kaɗan, wa nadirihi, da wanda bayi da yawa, wa tarifihi, da wanda yake da na dan ban sha'awa haka, mai ba da fa'ida, shine tarif. Wasan zai yi ya ba da fa'ida, shay'ul mustatraf, abin da yake mai fa'ida, al-ma'ruf, sananne. Tarifihi sai ka ce zu fa'idatin wa ma'ruf, sananne mai fa'ida. Akwai dan wasan da za a yi ne dan ka faranta wa dan uwanka, ko wataƙila ana gaman gaba, sai ka zo za ku dan zauna ka dan zolaye shi, kai wasa da dariya, to wannan ba laifi. Amma ya zama kullum, a'a, ba sifar ɗalibi ba ne. Wallazi la yukhriju an haddil adabi, wasan da aka halatta shine wanda bai fita daga haddi na ladabi ba, wa tariqatil ilmi, kuma wasan da bai wuce hanya ta ilimi ba, kada yi ya wuce gona da iri, ka san komai yayi yawa bai da daɗi. Fa amma muttasiluhu, wanda za a yi ta yin sa kullum shine muttasil, wanda yake a jone kullum kullum, sai dai ba ku haɗu ba. Wani kana haɗuwa sai daka maka duka, sai fashe da dariya. To kaga wannan ya zama aikin banza, sai ka daka shi kai ma, sai su kwa daidaita daga baya. To wannan ba a so. Ko yawan abin nan, kana tare da babban mutum ko abu ko malamin ka ko mai gida, sai ya zo yana ta zolayen ka, sai ka ce wanda ka dina mana da Allah, ka ga ina tare da abun nan, bai kamata kana mun haka ba. To irin wannan, kaga wannan shine muttasilu, wanda kullum ana yi, ba a so. Kun fahimce ni? Wa fahishuhu, da wanda ya zama ya wuce, ya yi over, shine fahish, over ya zama na alfasha kuma. Wa sakhifuhu, wanda ake wauta da rashin hankali a ciki, shine sakhif. Wa ma awghara minhu suduru, da wanda yake tafarfasa zuciya, ƙirji rai ya ɓaci, shine awghara minhu sudur, wanda rai yake ɓaci a kai. Wa jalaba sharra, kuma yana jawo sharri, fada, fa innahu mazmumun, wannan abin ki ne, ba a so. Wa kasratul muzahi wa dhahiki, kaga yawan wasan banza da yawan dariya, ya da'u min alqadari, yana rage daraja. Haka ne, yawan wasan banza da yawan dariya, kullum kai baka da tsari, sai shi ka dala gabara, kai baka da aiki, sai shi ke dariya, baka da amfani, yana rage kima. Wa yuzilul muru'a, yana zubar da mutunci. Gaskiya malam ya faɗa. An fahimci wannan? Yawwa, wannan malam haka ya faɗa. An tambayi Abdullahi dan Umar, hal kana ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadhakun? Shin sabon annabi suna yin dariya? Wani ya tambayi Abdullahi dan Umar, sai ce eh suna yi. Ai ba cewa akai ba a yin dariya kwata kwata ba. Da wanda suke cewa wai manzo Allah bai taba dariya ba, a'a, annabi yana dariya, yana dariya har a ga hakorinsa, amma baya kyakyatawa, kyakyakyakyakya baya yi wannan. Yace sahabbai suna dariya, amma wal imanu fi qulubihim mithlul jabali, imani a zuciyarsu kamar dutse malam, kamar yadda ya zo cikin sharhin sunna na Imam al-Baghawi. Malamai suna cewa mun samu sahabbai suna da tsanani akan tsare mutuncin kansu, amma fa wallahi suna yin dariya a junansu, amma fa akwai kiyayewa daraja. Wannan yana wannan dariya, wannan yana dariya, amma ba a taba mutuncin juna. Idan dare ku yayi, subhanallah, akwai ibada, akwai ibada, akwai ibada. In dare yayi suna dariya wa junansu, amma akwai tsare daraja da mutunci. To sai ku yi haƙuri saboda ƙurewar lokaci. Akwai wata kisa da so na kawo mana ta wasa din da sahabbai suke yi wa junansu, har annabi ma ya shaida. To amma sai dai wani sati inda rai lafiya. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya mana arziki ya ba mu lada, na kuskure Allah ya mana afuwa a ciki, Allah ya yafe mana ya sa mu cika da imani. Nan ko? Ok, na tuno. Rahman Rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Idan ba ku manta ba, mun yi magana ne akan irin abin da ɗalibin ilimi ya zama wajibi ya ƙaurace wa ko? A ciki muka ce a daina irin wasan banza ɗin nan. Ko? Yawwa, a kasratul muzahi wa dhahiki yada'u min al-qadari. Yawan wasan banza da yawaita dariya yana rage darajar mutum. Wa yuzilul muru'a, yana zubar da mutunci kuma.
Imam Nawawi ya yi magana a cikin Al-Azkar dangane da wannan matsala din, ga wanda ya samu dama ya sayi littafin Al-Azkar na Imam Nawawi, yana da kyau. An gane ko? Yawa, da kuma mujalla ta Albayan, mujalla ta 149, shi ma sun yi bahasi akan wannan matsala din, wasan banza da yawan dariya da irin wannan abubuwa da mutane suke, illolinsa addini. Akwai wanda ya halatta, akwai wanda bai halatta ba. An tambayi Abdullahi dan Umar cewa shin sabon manzon Allah suna yin dariya kuwa? Ita kanta dariya sabon annabi suna yi? Sai ce ƙwarai ku suna yi, amma fa wal imanu fi qulubihim mislul jabali, imani kuma a zuciyarsu kamar dutse, dariyar ba ta rage musu imani. Da haka ashe halatta ai dariya, annabi ma yana yin dariya, amma kuma ya zamanto ana yi kada dariyar ta kwashe mutum imaninsa. Wannan magana tana cikin Sharhu Sunna na Imam al-Baghawi. Su salaf sun kasance suna da tsanani akan tsare mutuncinsu, lalle suna kiyaye mutunci, an gane ko? Amma kuma suna yin dariya a tsakaninsu din, abin dariya kan kama wani yayi wani dariya, amma idan dare yayi kuma wannan dawaki ne wajen sakuwa a sallah. Akwai wani abin dariya shi ma da ya dan faru din kuma su magabatan suka aikata. Akwai wanda ake ce da shi Nu'ayman, sahabi ne. Nu'ayman sahabi ne, yana da yawan irin barkwanci ɗin nan da irin wasa din na halal. Ummi Salama Ummul Mu'minin ta ruwaito take cewa wata ran Abubakar ya fita kasuwanci zuwa Basra kafin manzon Allah ya rasu da shekara guda. Ka duba fa, ashe Abubakar ma yana fita kasuwa ya je nemo abinci. Shekara ɗaya da dab da rasuwar annabi shekara guda ya tafi kasuwanci. Ya tafi da Nu'ayman, wannan sahabi Nu'ayman, da kuma wani wanda ake ce da shi Suwaibit ibn Marhala, ibn Harmala kai. Suka tafi. Alhamdulillah duka waɗannan sun halarci yaƙin Badar, da shi Nu'ayman da kuma Suwaibit ibn Harmala. A shi Suwaibit ɗin nan shi ma mutum ne mai barkwanci, yana da yawan wasa. To a tafiyar shi Nu'ayman shine aka ba shi ya kula da guzurin tafiya ɗin. An gane? Yawwa. Shi Suwaibit sai yake ce da Nu'ayman ɗin, ka ba mu abinci mu ci mana, ka ɗibo mana ka ba mu ci. Kai wanda aka baka gadin abinci Nu'ayman sai ce a ba zan bayar ba hatta ya ji a Abubakar. Sai na Abubakar ya zo, hatta ya ji Abubakar. Yanzu waye ya hana abinci? Nu'ayman ya hana Suwaibit. Shikenan ya ce ni kuma insha Allah la aghizannak, sai na sa ka kayi fushi, sai na sa ka kaji bacin rai. Suka zo wucewa ta wajen wasu mutane, sai Suwaibit ya ce da su, tashtaruna minni abdalli, jama'a kuna son ku sai bawa, ina da bawa a tattare da ni yanzu, za ku saya? Suka ce ƙwarai ku da gaske. Sai ce to ga kun ga wannan bawa ne, amma yana da yawan magana, kar ku duk surutun da zai muku ko me zai gaya muku kar ku yarda da shi. Bawa ne amma yana zai ta ƙoƙarin ba ku hanzari ya ce kaza kaza, kar ku yarda da shi. Inda za ku saya kawai ku saya. Kuma a cikin maganganun da zai gaya muku zai ce shi ba bawa ba ne, inni hur. Zai ce muku ni ɗa ne ba bawa ba ne. To idan dai har na sayar muku shi, in ya zo ya ce muku shi bawa ne, ai shi ɗa ne, kuka ƙyale shi, to kun ga za ku lalata mun bawa, ni ba zan sayar muku shi ba da sharadi. Komawa gefe fa ya je yana faɗa, Yana cinikinsa bai sani ba. In kun san in na sayar muku da shi zai zo ya ce muku shi ɗa ne, ku zo ku sake shi, kun ga za ku zo ku abin nan lalata mun bawa, to ni ba zan sayar muku shi ba, na haƙura. Suka ce a ina na za mu saye shi, duk surutun da zai yi ba za mu sake shi ba. Ya kawo shi suke ciniki, kaji ko ya mika musu shi, suka kama shi, yana ganin kamar wasa yake mai, saboda abin da ya sa daman shi mutum ne, shi Suwaibu din mutum ne mai yawan barkwanci, yana da irin wasa haka. To ya ɗauka shi Nu'ayman ya ɗauka da wasa ake yi. Wallahi malam ga ma yana zuwa suka rataya mai igiya a wuya. Shi Nu'ayman aka rataya masa igiya a wuya. Sai shi a ya ce haka, ya ce ina hada yastazi'u bikum, ce kai ni fa ba ba ne, wasa yake muku, izgilanci yake muku kawai, yana muku wasa ne. Shi inni hurrun lastu bi abd, ni da ne ba wai bawa ba ne. Suka ce la innahu qad akhbarna khabaraka, akhbarana khabaraka, dama ya ba mu labarin ka cewa zaka faɗi haka. Suka zata ya mai igiya kawai, igiya maka, ya buga ya buga ya buga, wallahi suka ce ba za su ke shi ba, yana ni faɗa ne ba bawa ba ne. Suka kama suka tafi da shi. Sai ga Abubakar sai ya zo, sai aka ba shi labari, kaji kaji abin da ya ce, ina Nu'ayman ce ai kaji kaji abin da ya faru. To Abubakar ya san shi wannan mutum dama yana da irin wannan wasannin, sai ya bi mutanen, sai ce kai kun ga kuɗin ku, wannan ɗin ba bawa ba ne. Sai ya kama shi Nu'ayman ɗin ya ce to a zo mu tafi. Suka tafi kasuwanci ne, yayin da suka dawo Madina aka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai aka bashi labari. Gurin manzon Allah sai ya fashe da dariya. Malam shahid, abin da ya dame ni dan in nuna muku cewa annabi yana dariya. Sai yayi dariya yayi dariya, sannan sahabbai ma suka yi ta dariya. Aka ce an daɗe ana wannan, duk lokacin da aka tuno wannan abin sai an yi dariya, kuma ai dole kai dariya, an gane ko? To sai dai matsala kuma hadisi ne za'ifi. Hadisi ne za'ifi, Ibnu Majah ne ya kawo hadisin. Wallahi Albani ne da ya zo bai, to ba mu ce bai kyauta mana ba, haka ya zo ya za'afa hadisin. In yana nan cikin Ibnu Majah ga wanda Allah ya sa ya samu dama, hadisi na 3719, 3719.
Akan wakalla
3719.
shi Albanin da kuskure sun ce albayi alif bikiyar
Eh, albai ali bil khiyar malamai tafarraqa ba. A to ai ka san matsayin Abubakar kuma sun san ba wasa ai. Ai bai'un zai zama bai'u ne in har da gaske ne abin da ya faɗa. Ina fatan kuna fahimta. Yawwa. Wannan misali ne na irin ɗan wasanni da su salaf suke yi ko? Yawwa. In Allah ya sa an bincika kuma ne ya ɗan tashi hadisin, to kaga abin. Amma gaskiya wannan yana da ciwo, wasan yayi zurfi wannan. Ka je ka sai da Suwaibit ibn Harmala. Ku koma cikin Abu Dawud. Hadi Ibn Majah kai afwan. Kun fahimci wannan? To wannan kenan. Kenan ba wani ba kowane wasa ne ya halatta ba, akwai wanda ya halatta, akwai wanda bai halatta ba. Shi sa wani malami yake cewa ma zai sadiqaka ma ahabba mizahan wa tawakka minhu fil mizahi jimahan fala rubbama mazaha sadiqu bi mazhatin kana libabi adawatin miftaha. In za ka yi abu wannan wasan, irin wannan wasa da ake yi, ka yi wa abokinka in yana so, kuma ka kiyaye in baya so. In baya so kar ka masa, in yana so ka yi mashi, idan baya so kuma kada ka yi masa. Da yawa za a samu aboki ya yi wa ɗan uwansa irin waɗannan wasanni, sai ya zamanto an buɗe ƙofar wato gaba da kiyayya. Da ka kiyaye. Wa qad wasu sun ce an faɗa man aksara min shay'in urifa bihi ko? Wa qad qila, an ce duk wanda ya yawaita yin wani abu, duk wanda ya me ya yawaita yin abu ko mene, to ana gane shi. In ka fiye yawan wasan banza, to za a gane cewa lalle kai din mai yawan wasan banzan ne. In dariya ka yawaita yi da shi, za a gane ka ce wannan mai yawan dariya. Duk abin da ka saba da shi, to ana saba, ana sanin ka da shi.
Malai ce fatajannab hatika saqitati min majalasatika wa min mujalasatika wa muhadathatika. Ka nisanci waɗannan as-saqitat, abubuwan da suke zubar da mutunci, daga saqat ne as-saqitat, abin da zai zubar maka da kimarka a cikin wurin zamanka da kuma wurin zancenka. Mujalasa wurin zama, muhadasa zance. Wa ba'du man yajhalu yadhunnu anna at-tabassuta fi hadha aryahiyatu, wanda ya jahilci al'amarin, wanda bai gane ba, zai yi tsammanin cewa faɗaɗa irin wannan wasan banza akwai nau'i na samun hutu, amma nan ba daidai ba ne. In yayi yawa oba ne ko bai yi kyau ba. An aryahiyya samun hutu, abinda za ka yi na samun shaƙatawa da hutu. Wani in dai mutum wani jahili ne zai tsammanci haka ne yayi, amma ba daidai ba ne. Wa anil Ahnaf ibn Qais qala, daga Ahnaf ibn Qais ya faɗa cewa jannibu majalisana dhikran nisa'i wa ta'am, ku nesantar da maganar mata da yawan bayani akan abinci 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 a wurin zaman mu. Wasu in sun zo sun zauna kullum bai da aiki sai magana akan abinci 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 kala kaza, abinci kala kaza. Kai ka ce ka zo duniya ne don ka ci abinci kawai. Ko kuma zancen mata, wani in ya zo sai ta maganar mata, ita maganar mata. Yace ku nesantar da wurin zaman mu da irin wannan. Inni ubghidu ar-rajula yakunu wasafan li farjihi wa batnihi. Ahnaf ibn Qais ya ce ni ba na son mutumin da zai zo kullun shi bai da aiki sai dai wasafan, mai yawan sifanta farjinsa ne da kuma cikinsa. Akwai waɗanda duk abin da suka yi da matansu sai su zo su yi ta faɗa, su yi ta yaɗawa, ko abin da matan suka musu sai su yi ta faɗa, ko kuma yi ta magana akan abinci abinci abinci, bai da kyau. Wannan magana tana cikin Siyar A'lamin Nubala. Yanzu kuma sai kuɗi ko? Sai ta magana kuɗi. An jarraba shi wannan Ahnaf ibn Qais din, malamai suka ce sun duba shi suka ga wallahi duk inda ya zauna baya maganar duniya shi sam sam, ko a gidansa ko a ina ne maganar duniya wallahi ba za ka ci shi ba, irin waɗannan abubuwan baya yi. Wa fi kitab al-muhaddath al-mulham amir al-mu'minin Umar Ibn al-Khattab, ya zo a cikin takardar da Umar ya rubuta radiyallahu anhu. Al-muhaddith al-mulham shine Umar ne, kamben Umar ne. Ya zo cikin takardar da ya rubuta fil qada'i akan alƙalanci, ya ce wa man tazayyana bima laysa fihi shanahu Allah, duk wanda yayi kwalliya da abin da ba nasa ba to Allah sai ya wulaƙanta shi. Abin da ba naka ba ne kai kwalliya da shi, ma'ana mutum ka nemi ka rataya kanka abin da baka da shi. Kai jahili ne ka nuna kai malami ne, kai talaka ne ka nuna kai mai kuɗi ne, kai baka kai matsayi kaza baka ce kai mai matsayi kaza ne. Duk ka san akwai masu irin wannan ɗabi'ar. Kai baka kai wani matsayi na ilimi baka ce ka kai wannan matsayi. Duk wanda yake yin kwalliya da abin da bai da shi to Allah zai wulaƙanta shi. Ana so a nuna ma ɗalibin ilimi ka tsaya akan kadarin ka kawai. Yawwa, dan albashin 5,000 ne ka tsaya akan albashin 5,000, ka daina ƙarya ka nuna kai 30,000 kake ɗauka, ka daina, bai da kyau, ba sifar ka ba ne ba. Man wani haddace shi za ku yi, man tazayyana bima laysa fihi shanahu Allah. Irin waɗannan kalmomin ku rinka kiyaye su, za su muku amfani ko a wajen wa'azuzzuka ko a wajen karatuttuka. Wa man tazayyana bima laysa fihi shanahu Allah, magana Umar ne. Malam ya ce wanzur sharhahu ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, ku je ka nemi sharhin wannan magana din daga Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, ya zo cikin Ilamul Muwaqqi'in. Kai kuna da shi ko? Ha? Babu Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin? To Allah ya sauke. A ya kamata ku same shi ai, larura ne wannan littafin. Ya Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, muwaqqi'in daga tawqi' ne, mujalladi 2 ko mujalladi 1. Imam Shafi'i ya ce duk wanda ya cinikin kansa sama da yanda yake, insha Allah Allah zai dawo da shi ƙasar kimarsa. Malam ya ce ta halla bil muru'ati, abu na 8, ka yi wa kanka kwalliya bil muru'a. Me muru'a? Ha? Mutunci. Mutunci. Ta halla bil muru'a, yi wa kanka kwalliya da ado da al muru'a. Kun gane? Yawwa. At-tahalli bil muru'ati wa ma yahmilu ilaiha, mutum ya wa kansa ado da kwalliya da mutunci da abin da zai sama masa mutunci, wa ma yahmilu ilaiha, da abin da zai kai shi ga samun mutunci, min makarimil akhlaqi, Kyawawan ɗabi'u, wa talaqatil wajhi, da sakin fuska. Talaqatil wajhi, sakin fuska yana kawo ma mutunci, ko ba ka ba ne? Ba kai ka zama abus ba, kullum kai a turbine kamar fuskar saniya, ba alamar dariya a fuskar shanu. An gane ko? La taqiranna min al-ma'ruf shay'an wa anta walau an talqa akhaka biwajhin taliq, biwajhin taliq. Hadisi Imamu Muslim, riwayar Abi Dharr. Kada ka rinka tozartar da kyakkyawan abu, kyautayi, ko da duka hadu da dan uwanka ne da sakakkiyar fuska. Wa ifsha'is salam, da yada sallama. Annabi ya ce la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabu. Ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku yi imani ba kuma sai kun so juna. Yace awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, kuna son nuna muku abin da kun aikata za ku samu ƙaunar juna. Yace afshu salama bainakum, ku yada sallama a tsakaninku. Hadisin Muslim ne shi ma, hadisin ruwayar Abi Huraira. Wa tahammulin nas, kuma ka rinka ɗaukan mutane. Mai ɗaukan juriya, tahammul, kana juriya wa mutane. Dole mutane sai ka daure akan lamarin su, wani zai tabbata ma rai, amma sai ka yi haƙuri. Eh, haƙuri da mutane ko juriya shine tahammul. Alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adahum khairun min alladhi la yukhalitu an-nasa wa la yasbiru ala adahum. Mutumin da yake yana cakuduwa da mutane, yana haƙuri da cutar wasu, shi fi alkhairi da akan mutumin da baya cakuduwa da mutane, ballantana ma yayi haƙuri da cutar wasu. Hadisin Imamu Tirmidhi da kuma Imamu Bukhari a cikin Al'adabul Mufrad. Mun gane wannan? Wal anafatu min ghairi kibriya. Sannan mutum ya zamanto yana da yin fushi amma ba tare da girman kai ba. Al'anafa ɗin nan asalinsa mabda'ul ghadabi ne, farkon fushi shine anafa. Al'anafa min ghairi kibriya, ba tare da girman kai ba. Wal izzatu fi ghairi jabarut. Lalle mutum ya zama yana kare mutuncinsa, izzarsa. Ai ba ce akai ka wulaƙanta kanka ba ko? Al'izza, mutum ana so ya ji yana da izza, kamar yana da izza, ba wai yana nuna shi dan girman kai ba ne, a'a, ya tsare mutuncinsa da darajarsa, amma ba tare da yana nuna jabarutanci ba. Sannan wa shahamatu fi ghairi asabiyya. Sannan mutum ya zamanto yana da shahama. Abinda suka ce shahama shine kamar mutum ya zamanto jalt zaki. Menene zan ce jalt? Wato namijin mutum, jarumin mutum kuma mai zakai da hankali da fasaha. Kuma amma kar a same ka da asabiyanci, nuna ɓangaranci. Eh, ma'ana ɗalibin ilimi ya zamanto yana da wannan sifar, ya samu wancan banda wancan. Ka samu anafa ba laifi ba ne, dan idan baka da fushi wani lokacin ba a gane fushinka, to kuma wani lokacin za su yaga ka ne. To amma ka yi fushin amma ba na kibriya ba. Kun fahimce ni? Sannan idan ya zama baka da izza, baka da matsayi a gurin mutane, taka ka za su yi su wuce. To shi yasa sai ce wal izza, ka samu izza fi gairi jabarut. Sannan ka samu shahama. An gane ko? Yawwa. Ashahamu a larabci suna cewa as-sayyidu an-najdu, shugaba, jagora, wanda yake da alama ta jagoranci dai haka, nau'i babba babba dai, amma ba tare da asabiyanci ba. Wal hamiyya fi ghairi jahiliya. Sannan hamiyya ce ƙoƙarin kare manufarsa, kare dangantakarsa, kare kabilarsa, kare jama'arsa, amma ba tare da irin na jahiliya ba. Wannan ɗalibi yana da kyau su kwanta da wannan. Wa alaihi, to da wannan fatanakkab kawarimul muru'a, ka nisanci duk kawarimul muru'a. Tanakkab, ka nisanci, tanakkab ibta'id ken. Ko babu ne? Naji ana ta motsa takardu. Yawwa, a nisanci kawarimul muru'a, duk abin da zai zubar da mutuncinka ya kai ɗalibin ilimi, kar ka yi shi.
Ban sani ba kun gane wannan maganar? Duk abin da ya shafi zubar da mutunci kar ka yi shi. Wani dan uwa ya bugo waya yake cewa wallahi shi dai ya baya shan taba, kuma shi alhamdulillah dan uwa ne, amma wallahi akwai wani abokin su abin din mai gidansu ne kaza kaza, suna zama mutunci kuma yana da hali, amma wallahi yana aikin sai yana siyo masa taba. Da mutuncinka da komai a aike ka siyo taba, ai ba daidai ba ne. Ko a je a ganka a wurin da bai kamata a ganka ba. An je can bakin titi an tsaya ana raba mutane 200 da ɗaya jakakka ta littafi, Malam Mujahid kai fakin. Wani ya zo ce kada Allah ustaz gafara, kuma kuɗi kuke so, ya buge ka kawai. Kaga wannan kawarimul muru'a ko kuwa dai mutuncin ka ya zuba. Dan gani irin su yawo ba hula ɗin nan duk bai kamata ba. Na'am. Ko sanya wata sutura haka za ta zubar da mutuncinka, ko yin wata magana za ta zubar da mutunci, ko zama a cikin mutane, mutanen da bai kamace ba su kamace ka ba. Ko kana ɗalibin ilimi wata ran a ganka a cikin mata kuna ta harkoki a jami'a ko a kwalejoji. Gaskiya ne, gaskiya ne, ana yi. Ko kuma ke ɗin mace ce ke zamanto kina da abin da zaki zubar da mutunci, kina sa sutura da tsiraici ko wani abu makamancin wannan. Ko ka je ka yi wani abu na rashin gaskiya, za a ce ka amma Ustaz, amma Ustaz, haba wallahi baka kyauta ba, wallahi ba daidai ba ne, wallahi ba daidai ba ne. Shi kai kan Allah, Allah wadaranka Ustaz da ya amma Allah wadarai da kai yayi gaba. Shi wallahi da ba dan Ustaz ba ne kai da sai na tafke ka da ka zo ka abu rashin gaskiya kenan. Ana dan ganin kimar ka, sai a zo a ga abin da kai. Wani ya zo zai kawo duka sai ganka ce ka, amma wallahi mutuncin ka ya zuba. Ce wallahi yau da ba dan kai ba ne da sai na ɗebe ka da wari. Na'am. Yau wata amma da ma zafi ko? To malam duk abin da za ka yi abin nan kar ka yi shi. Ina fata na fahimta. Yawwa, ɗalibin ilimi wai so ake kiyaye wato dignity ɗinsa sosai, ya zamanto kaman mutum kammalalle a tafiyarka da maganarka da mu'amalarka duk inda wani. Kuma ku lura da mutane malam, ku riƙe wannan. Duk mutumin da ka ga wawa ne, ka ji ko? Ka san akwai wawaye, yana da shirbici, yana da hauka, to kai nesa da shi. Ka fahimci kana mu'amala da shi, kana masa magana zai maka kai Ustaz ya ne ne abin nan namu kaza kaza, in ka zo sai ka daure fuska kurum. Ai shine wal menene wal anafatu min ghairi kibriya. Saboda idan ka sake fuska zai iya yaga ka a gaban mutane, ko ba ka ba ne ba? Yawwa, to ba daidai ba ne wannan.
Wakalla aka wani muke shi da ya gani sai ce ma terrorist kawai da gan shi na ɓata rai, to da kai sai bayan nan sai kama kansa.
Yawwa, kaji ko kaji wani abin dan uwa ke faɗa, wani da ya haɗa shi da ya gan shi ya ce da shi terrorist, terrorist. Kaji fa duk yan iskan garin nan masu shan giya, masu fasa cikin mutane, duk da they are not ba terror ba ne, amma wai kai ne terrorist. Ai ka ma yi sauƙi ma da baka mare shi ba wallahi. To shi dan uwan sai ya ce sai ɓata rai, sai daure mai fuska, ya daina kula shi. Daga nan sai ya ja abu nan ɗinsa. To ku kula da wannan, ko a unguwanku ko a gida ko a ina ne ko a wurin aiki, duk mutumin da kaga zai iya zuwa ya ci mutuncin ko ka yaga shi, a ya yaga ka, to sai ka ja jikinka. Yana zuwa da ya zo yana hauka kawai ka ɓata rai. In ya kuskure wata ne maka ba daidai ba, ka yage shi iya yaga. Yawwa, warai da gaske shine magani irin wannan. Saboda ka san akwai wanda za su ci mutuncin ka, ai saboda addinin ka ne, saboda addinin ka ne zai ci mutuncin ka, saboda addinin ka ne zai ci mutuncin ka. Ko gemu ka ajiye, akwai wanda zai iya zagin ka saboda wannan gemu, ko ya ci mutuncin ka saboda wannan gemu. Wannan ba daidai ba ne ba. To ka nisanci duk abin da zai zubar da mutuncinka. To kaga tunda ka nisanci abin da zai zubar da mutuncinka, ya kamata ka tsaya wani kuma ya zo ya yaga ka ya zubar maka da mutunci? Ai bai kamata ka ƙyale shi ba. Fi tab'in na ɗabi'a, au qaulin ko magana, au amalin ko aiki, min hirfatin mahina. Ɗalibin ilimi daidai da sana'a wulaƙantacciya kar ka yi. Malam ka ji fa, akwai bambanci fa da sana'ar haram Da kuma halal ce amma wulakantacciya ne. Ba zan buga misali a kai ba don saboda kar mu faɗa a kaset wani ya je ya ji kuma sana'arsa ce. Amma dai duk inda al'ada ta nuna sana'a kaza akwai nau'i wato wulakantacciyar sana'a ce, sana'a ce kaskantacciya, masu yin ta kamar kaskantattu ne. To ɗalibin ilimi bai kamata ka shiga wannan ba, saboda kai saƙon da kake ɗauke da shi yana da tsada. Sai mutane su ɗauka in ka zo magana ma sai a je kai da Allah mai kaza ne fa. To ka nisanci wannan, gwanda ka canja sana'a. Eh, sai ku je ku bincika ku ga hirfatin mahina din. Eh, aw khallatin radi'a. A ba zan buga misali ba, ai ba zan faɗi misali ba. Yawwa, aw khallatin radi'a, ko ɗabi'a, wato khalla ɗabi'a, radi'a lalatacciyar mu'amala, ma lalatacciyar ɗabi'a. In an ce abu radi ana nufin matacce mara kyau. Ka zama to kana da wata khalla, wata ɗabi'a kenan mara kyau. Kal ujubi, irin girman kai, war riya da riya, neman kullum in kai abu sai an san in kayi. Kullum kai rinka ɓoye kanka, dan kayi ma ba komai, kai da kayi dan Allah ne mai sama ya sani, in ba sani ba ma ba komai ba ne ai. Wallahi ku san kana yi, su san kana yi, san ba ka yi, wannan duk bai shafe ka ba. Azumi ne kana yi na nafila, sun sani baka sani ba, su sani ba, ba ruwanka. Da daddare kana tashi kana yin sallah, sun sani ba su sani ba, ba ruwanka. Aikin alkhairi ne, wani abu ne na da'awa kana yi, ƙoƙarin karantarwa ne ko ƙoƙarin neman ilimi kana yi, ko su sani ko ba su sani ba, ba abin da ya shafe ka. Kuma ku kai ƙoƙari ma ka rinka boyewa ma, kai ƙoƙari ka rinka boyewa. Wal batari, wato a daddare ne da nuna wato girman kai, duk yana iya wannan. Batarul haqqi, kin gaskiya tare da reni, wa ghamtin nasi, da rena mutane. Albatar kamar mutum baɗara shine mutum wato ya rinka nuna faɗin rai haka, da ɗiban iska haka, da alkhuyala shi ma dai girman kai da jiji da kai. Wa ihtiqaril akharina, da rena sauran mutane, ihtiqar ha eh, ko wulaƙanta mutane. Wa ghashiyani ko ghashayani mawatin riyabi, da zuwa wurin tuhuma. Karama gallawa ana shan kwana sai aka fito da gidan karuwai, inna lillahi wa inna ana abu a wallahi da'awa na je ba su yadda ba. Allah kuwa can sai aka ganin ka tsakiyar cikin masu shan wiwi, ko kuma wani aka je aka ganka da wata mace kuna abubuwa ana kaza kaza, ba daɗi. Kaga duk abin da zai kawo wato shakka da tuhuma, kar ka je wurin. Ina fatan muna fahimta. Yawwa, ko mota ce wallahi za ka hau, suka je suka jefa ka a bus, sai suka ɗauko yarinya budurwa suka jefa ma a gefen ka, Ustaz da kayan gemun kana zaune yi ana jan mota an yi birki ka abin nan. Wannan rishiyanu mawatanin riyabi ne. Wani zai kai a karama kalla ya aka yi kai kuma ka fada cikin wannan, sai ka tashi ka bata wuri, ko ba haka ba ne? Yawwa, to wannan kenan. Da haka dai yan uwa, duk abin da zai zubar da mutunci, waɗannan abubuwa ne kawarimul muru'a ake ce da su. Kun fahimci wannan? Malamai sun saɓani me ake nufi da muru'a, da wasu sun ce tarku shahawati wa isyanil hawa shine muru'a, kamar yadda Muawiya Allah masa rahama ya faɗa. Tarku shahawati, watsar da duk abu na shahawa, an gane ko, da isyani alhawa, saba wa ra'ayi. Wannan shine mutunci. In kai wannan insha Allah za ka samu mutunci. Ibn Qayyim kuma cewa yayi istimalu ma yujmilu wa yuzayyin, ko yujammilu wa yuzayyin, duk abin da zaka yi amfani da shi ya kara ma kwalliya da ado, to wannan shine mutunci, shine mutunci. Ka kula da wannan, ka kula da wannan. Zai kara ma kwalliya idan mutane, ya kare ma darajar ka, to wannan yana da kyau, yana da kyau. To sai mu dakata a nan ko? Gabar magana ta nawa? Ta tara. At-tamattu'u bi khisalir rujulati. Ana son ɗalibi wato ya sifantu da ɗabi'u na mazakuta, ma'ana ka zama namiji sosai, cikakke, kammalalle. Tamatta'a bi khisal, kalmar tamattu kaman ka ji daɗi, ka sifantu da sifar da za ta amfane ka.
Tamatta bi khisal ar-rujulati min ash-shaja'ati. خلاص نمشي؟ أه؟ طيب. Ka zamanto jarimi wa shiddatil ba'as fil haqqi, da tsanani wajen tabbatar da gaskiya, shiddatul ba'as fil haqq wa makarimul akhlaqi, ka zamanto mai kyawawan ɗabi'u kai ɗalibi ba, wal badli fi sabilil ma'ruf, ka rinka bayarwa, shine al bazl, ka zama mai bayarwa, ka zama gola kullum sai dai ka karɓa, ka rinka bayarwa fi sabilil ma'ruf a hanya sananniya a shari'a, hatta tanqati'a dunaka amalu ar-rijal, har ya zamanto wato burace-buracen mazaje ya yanke a gare ka. Abinda ake nufi dai a nan ma'ana alhamdulillah ya zamanto kana da ɗabi'a ta ƙwarai ta gari, kuma mutane suna wato burace-buracen su na alkhairi a kanka ya tabbata, kuma sifofi na maza na kasancewa mutum na kirki na gari ka sifantu da shi. Wannan kamar cikata maganan nan ne da yake da ta wuce na muru'a na mutunci. Dole ne ɗalibin ilimi ya sifantu da waɗannan abubuwa ɗin da ake faɗa. Dole ne in dai kana so ka zama ɗalibin arziki na kirki. Wa alaihi, da haka akan wannan fadar na waqidaha, ka nisanci abin da zai warware maka wannan, kamar da'aful min da'afil ja'ashi, raunin zuciya. Kar ka zamanto mai raunin zuciya. Kaga wannan ai khisalur rujula din, kaga wannan kishiyar rujula ne. Rauni kaga ai ba mazakuta ba ne, mutum bai zama namiji ba yana raunin zuciya. Kullum ɗalibi ka zamanto wato baka da ƙarfin zuciya, ma'ana wani abu na firgita kurun da ya same ka sai ka tsorata kurun, ko wani abu da zai girgiza ka akan aƙida dan an zo an dan gwada ka ko a gida ko a wani wuri, kawai a hana ka, ko a hana ka karatu, ko a hana ka da'awa, ko a hana ka abun nan, nan da nan kawai sai ka janye jiki. A ka zama mai ƙarfin zuciya, mai dakiya, mai dakiya. Kuma irin wannan abubuwan suna da amfani. Akwai wani ɗalibi ina jin cikin kwaina nan, bala'i da aka kulla masa a gida, ka san saboda mai kurin wai mahaifinsa ya ga yana sallah ya riƙe hannu a ƙirji. Ya kira shi ya ce masa duk abin da nake ma na daina maka, inda na ga ka zama dan izala, yanzu sallah kake hannunka a ƙirji, yanzu dan girman Allah a garin nan in banda tsabar gargajiya da bid'anci ba, yanzu mutum zai ƙirga iyayen masu sallah a ƙirji, hatta yan bid'an ma masu sallah hannu a ƙirji ai suna da yawa. Ka gani ba mamaki wallahi. Amma ya sa yaron nan a gaba malam, subhanallah, ya ce duk abin da nake ma na daina. Kuma har ya sa masa CID cewa duk da aka ga ya sake yin sallah ya riƙe hannu a ƙirji a zo a bashi labari. Kuma wasu ne suka je kullum suka zuga shi. Yaron ya rasa inda zai yi, ya ce in ya zo sallah gaban su kullum sai dai kabara ya sake hannu haka. In baya nan ya dan tashi ya kama nafila da ya ji motsinsa sai ya sake hannun. Ka duba dan girman Allah, wannan ba ya zama kamar ma bauta bauta ba. Ce to yaya? Na ce ba abin da zai same ka wallahi. Ai ya yaƙe ka ne akan ka riƙe gaskiya da sunna, ka bi annabi ne. Da ya nemi ya yaƙe ka akan wannan, ba abin da ko tsine masa 100,000 yayi, ba abin da zai same ka. Allah ka bi, manzan Allah ka bi. La da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. To kai ɗalibi da Allah ka zamanto, kar ka zamanto wato da'iful ja'sh, mai raunin zuciya, wa qillatu sabri, kar ka zama mai ƙarancin haƙuri. Dole ka yi haƙuri da rayuwa, kar ka zama baka da haƙuri. In dai baka da haƙuri karatun ma wallahi baka same shi ba. Yau malam in ba haƙuri muka yi ba ma ya za mu mai karatun? In ba haƙuri muka yi ba littafi zaka daɗe kana ta karanta shi, ba sai da haƙuri ba. Amma in kai haƙuri za ka gama yi, kuma ka gama shi ka zama malamin sa kai ma. Haka rayuwa, talauci, babu abinci, waye waye da sauransu. Wai wani ya buga waya, waya an gara maka Allah, wallahi a gonan dutse nake wajen jakare jakaren nan, kuma da gaba na zuwa karatu wallahi keke na ne abin nan ya lalace, ba da keke. Nace to Allah ya baka keke. Yanda in daga nan zuwa Kurna ne baraka tako ka taho ba, a sati baraka iya takowa ka ratayo littafanka a gadon baya ka taho ba. Wallahi zan yi alfahari da wannan taka an tafi. Allah Wallahi aftakhiru bi hadha. To me zai same shi? Training ne yayi. A gama karatu kun kai tawakkali ga Allah, ka tona ka hau tayunka kawai, Allah kiyaye. Na'am, wai bai da keke wai. Ko a ina ma kake, ba ka fito tun da safe ba? Yanzu karatun bai da matsayin da zaka yi tafiyar kafa ka je ka nemo shi? Ko za a je lakta aka nan kallon da Allah akwai mota ne? Za a je lakta cikin gari kenan. Ɗaliban Kano kenan. Lakca inda mota ko da babur za shi, in babu ba zai je da kafa ba. Kaddara yanzu misalin za a yi lakca a nan, watakila za a yi a Rijiyar Lemo, ko watakila za a yi a lakca a Beirut. Wallahi wani idan bai da kuɗin a caɓa ba za shi ba, ya haƙura. Daga nan zuwa Beirut ba za ka iya tonawa ka taka da kafa ba. Wannan rauni ne wallahi, rauni ne, rauni ne. Wani kuma akwai keken, shi gaskiya ba zai tuka keke daga nan zuwa guri kaza ba, to zauna. Za a yi lakca kuma malamin da zai je lakcan shine zai sama masa motar da za shi. Ƙwarai da gaske. Ko ana karatu a karam kalla da Allah ana kana zuwa karatu zan rinka zuwa muna tafiya, ba na mala ya ɗauke shi a motar shi. Ka Allah ji kan malam Jafar, Allah masa rahama. Wallahi malam, kai malamin nan sai da ya rasu muke gane wasu abubuwa da ita mana da watakila mu ji ba daɗi ko mu ga bai mana ba. Sau da yawa za mu je karatu Beirut Road, in an taho an tashi da karatu, na riko littafi haka sa masa a mota, buɗe zan zana ce ina za ka? Ce gida karam kallon bage. Sai ce je ka nemi mota ka hau. Ya rufe motar sai tafiyarsa. A gabana wata nan wani ya zo yana zuwa irin yana gani nan kusa kusa da shi ɗin nan, ce ta lallai wa san halin malam mai kenan. Wallahi tallahi an tashi a tafsirin Beirut ina ganin shi. Ranar da yake so mu taho din zai ce zo mu tafi, ko ya ce ko za mu je unguwa ko zan aike ka ko wani abu. Ranar da yake da ra'ayin ma ko in zai tafi ma sai ya ce yanzu zo mu tafi, kwani la'asar ya ce ka zo mu tafi. Ranar da kuma bai da ra'ayin kuma ko ka zo sai ya kore ka. Yana zuwa ina kallon sa kuɗin sai ya buɗe gaban mota, sai wala ya ce ina za ka je? Shi a karam kalla gida ce tafi ka bani guri, kar in dan sai na kai ka gida ka sake zuwa. Wallahi bana manta har yanzu ina ganin mutumin nan yi ta maganganu ya ta yada a cikin ɗalibai cewa malam Jafar bai da mutunci, bai da kirki, ya masa rashin kirki, ya zo ya wulaƙanta shi, ya zo zai shiga motarsa ya hana shi. Wallahi tarbiyya ce, wallahi tallahi tarbiyya ce. In dai da gaske kake ba kana so ba dan Allah zaka zo ko to sai an ɗauke ka an kai ka. Yanzu idan neman kuɗi ne zaka je, ina ce zaka kai kanka. Ko sani ma malamin bai zai yi ba, ko sani bai zai yi ba, ko sani bai zai yi ba. Yanzu fa a garin nan malam akwai ɗaliban da ba sa zuwa sallar juma'a, sai dai su je su tsaya ƙofar gidan malamin, in ya fito da mota sai shiga motarsa. Sallar juma'a, sallar juma'a sai malamin ya ɗauke su a mota su je su raba. Ku ɗalibai ne masu karatu, muna kyautata muku zaton nan gaba za ku zama jagorori. Duk wanda yake zaune a nan muna fatan nan gaba zai zama malami ne karantar. Wallahi irin waɗannan ɗabi'un ku ne santa da su. Allah nake gaya muku. Kuma shi malami ka zage shi ka yabe shi, duk abin da zaka je ka yi wallahi sai dai ƙara masa matsayi, saboda in ya riƙe Allah yana karantarwa ne, ba wai ba zai kuskure ba, zai iya yin kuskure. Kai yi ƙoƙari ka gyara taka hanyar. Wallahi almusta'an. Kun fahimci wannan? To kar ka zamanto mai qillatu sabri, mai ƙarancin haƙuri, wa dha'fil makarim, mai raunin kyawawan ɗabi'u. Waɗannan abubuwa fa innaha tahdimu ilma, suna rusa ilimi, su cinye ilimi. Hadm wa taqta'u lisana an qawlati al, kuma yana yanke harshe ya hana shi faɗin gaskiya. Irin waɗannan ɗabi'un, da'aful ja'ashi, qillatu sabri, da'aful makarimi, yana hana hatta harshen kama ya faɗi gaskiya. In dai kana da wannan matsalolin, wallahi gaskiyar ma baka iya faɗanta ba. Taqta'u lisana an qawlati al-haqqi.
Kuma matsalar shine wa ta'khudhu bi nasiyatihi ila khusumihi fi halati talfahu bi sumumiha fi wujuhi salihin min ibadihi. Wannan zai sa wato a jaka a kar, shine abin da yake nufi. Abokanan gaba su zo su riƙe takwallumarka, shine nasiya, abokanan husumarka su jefa maka guba, su yi nasara a kanka, kuma a fuskar salihan bayi su rinka ganinka a haka. Da haka ba ƙaramin haɗari ba ne. Ta'khudhu bi nasiyatihi ila khusumihi fi halati talfahu bi sumumiha fi wujuhi salihin min ibadihi. Wannan zai sa abokanan gaba su yi riko da nan makwarkwada ko takwalluma nan nasiya, su riƙe kanka, su riƙe gashin kanka, su ja ka a ƙar. A lokacin da kuma ga guba, shine sumum. Guba an ari sunan guban ne ba wai dan abu nan, ma'ana gubar mummu, wannan raunin zai zo ya maka illa fi wujuhi salihin min ibadihi, a fuskokin salihan bayi cikin bayin Allah. Akwai wata kisa da ake kawo, ana cewa ɗaliban ilimi ya kamata su mai da hankali a kanta. Wani malami da ake ce da shi Sheikh Sa'id Al-Halabi, babban malami ne a ƙasar Sham. Sheikh Sa'id Al-Halabi babban malami ne a ina? A ƙasar Sham a zamaninsa. Akwai wani babban mutum da ake ce da shi Ibrahim Basha, Al-Jabbar Ibrahim Basha, ya shiga gurin shi wannan malami na Sham ɗin. A lokacin yana cikin halka ta ilimi tare da shi da ɗalibansa. Da ya shiga shi wannan Ibrahim Basha ɗin sai ya miƙe kafarsa a gaban shi malamin. A yayin shiga kai malamin ya miƙe kafa kuma bai canja miƙewa kafar da ya ba. Tayyib. Bayan an rabu sai ya aika wa wannan malamin kuɗi haka, ce ga wannan abin nan kyauta ce min al'amiri, daga shugaba, a je a kai wa akar makalla ya je dan biya bukatunsa. Sai wannan malamin sai ya ce ka je ka gaya masa, inna man yamuddu rijlahu la yamuddu yadayhi. Ka je ka ce wa shugaban da ya baka wannan kuɗi ka kawo, ka ce duk mutumin da yake miƙe kafarsa gaban malami ai ba zai iya miƙa hannunsa ya bawa malami wani abu ba. Ma'ana inda malamin yana da mutunci a idanka, to da ba za ka zo gurin karatu ka miƙe masa kafa ba. Kuɗi ne fa ya ɗauka ya bashi malam. Ba ku gane ba ko? Malami ne a majalisinsa wani babban mutum amiri shugaba Ibrahimu Basha ya zauna ya miƙe masa ƙafa. Bayan an tashi, la'alla ya ga malami na cikin buƙata ne, ya aika ya ce a bashi wani abu na ɗan batarwa. Mu in mu ne yanzu tab ai shikenan. Komai rashin mutuncin da ya maka, in dai yana maka isani, to ba za ma ka iya masa magana ba. Saboda akwai abin da mutane suke, ku kula da wannan, ku ɗalibai ne, akwai abin da ba za mu faɗe shi a can gaba garin mutane ba haka da sauransu, amma ku tullabul ilmi ne, ku fahimci mutane suna da wani abu guda. Idan ba ka mai da hankali ba, wani in ya ga yana ɗaukan nauyinka a rayuwa, yana taimaka ma, yana wani abu da sauransu, a matsayinka na ɗalibin ilimi, kuma shi mai mulki ne ko mai hali ne ko mai sarauta ne ko na makamancin wannan, idan ba ka tsare kimarka ba, to zai yi amfani da wannan taimakon da yake maka a rayuwa iketa ka, ici mutuncinka, kuma baya ganin darajarka. Za ka ga ko da ɗalibanka sun zo suna karrama ka, suna girmama ka, to shi bai zai girmama ka ba. Yanayin gaisawa da za ku yi ma a wulakance zai gaisa da kai, baka da kima, saboda me? Yana maka wani abu. To duk lokacin da ka fahimci wani yana yi maka wani abu kuma ina wulaƙanta ka, ko kuma yi maka abin da yake yana sa baya ganin kimarka da darajarka, to gaskiya ka tsare kimarka da darajarka, ka daina karɓan wannan abu, shi ya fi maka alheri akan ka ci gaba da karɓa ka wulaƙanta.
Saboda wata rana ko a gaban ɗalibanka ne, wallahi zai wulakantar da kai, Allah zai kaskantar da kai, saboda yana gani yana maka wani abu. Ba mamaki ma zai ce akai malam wani lalla mu muke masa kaza ba. Amma ya kamata ka zo kana rayuwar da ba wani wanda ya isa ya je da ƙirji bayan baka nan ya ce shi yake ɗaukar nauyin rayuwarka. Daman kana da sana'arka, kana da aikinka. Kisa kullum muke ga ɗalibai, in karatu za ku yi na boko, ku yi da bismillah. In sana'a za ku yi, ku yi da bismillah. In wani aiki za ku yi na business, ku yi da bismillah. Ku riƙe kanku da kanku. Kar ya zamanto wani yana da manni a kanka ta yanda zai zo ya ci mutuncinka ta hanyar da'awarka. Ya zo yana yaɗa ce ai shi yake ma kaza, shi yake ɗaukar nauyinka, shi yake ma kaza. Kar ka yadda da wannan. Yi ƙoƙari, itami da ala nafsik, ka dogara da kanka da kanka. In baka nemi abun wani ba, ai bai wulaƙanta ka ba, dole sai ya ji tsoron ka. To wannan malaman da haka suke. Yanzu irin su Sufyan ibn Sa'id Sauri za su haƙura a gidansu, ba za su kwanta su sa filo ba, za su yi filo da ƙasa. A yi musu magana su ce sun yi ne don su tuna da kabari. Wani yayi sai zo ja su a ƙasa. Amma musiba ta sauka a ƙasar nan, sai dai addu'a. Musiba ta sauka. Yanzu shirin da 'yan siyasa suke, bari in gaya muku don ku isar da saƙo. Shirin da yanzu 'yan siyasa suke yi, sun fahimci cewa addini yana da tasiri a cikin waɗannan al'umma. Yanzu tsarin da ake yi, kowace jam'iyya tana da tsarin ɓangaren malamai, ya za ce da malamai. An ce lalle sai an jawo su, an shigo da su, ana harkoki da su, ana ba su abubuwa don su zo su yi yaƙi, su zo su kawo ƙuri'u, su kawo kaza, su kawo kaza. Kuma wannan ɗin ya tabbata, ya tabbata. Ni akwai malaman da na san su, sun san ni, ba dai a nan state ɗin ba ne ba, Allah kiyaye, ba a dai kawo nan state ɗin ba. Jagorori ne, malamai ne. Akan wannan zaɓen nan da aka yi, aka yi ta taratsi, aka yi ta nuna ba a yarda ɗin nan ba. Wallahi har an fara ɗabbaka ajanda ɗin. Motoci yanzu suke siya suna bi suna raba malaman. Yan uwa suka bugo waya suna cewa kaga akar maka Allah, kaga abin da ake faɗa yanzu, an kai wa malam wani mota, wani ma an kai masa, wani ma an kai masa. Inda an ɗauki mota an baka fi sabilillahi ne niyyar taimako, wannan wani abu ne daban. Amma a baka saboda ka biya wata buƙata ta 'yan siyasa, wannan bala'i ta zama. Alhamdulillah, aka samu wasu daga cikin mabiyan suka yi bore, mabiyan malamin suka ce wallahi ba za karɓa ba. Ce wallahi akar makallawa, da dukkan girmama da kuma, wallahi motar nan ba za ka hauta ba. Ƙwarai kuwa, suka ce sam, ko a mayar da ita ko mu ƙone ta wallahi. Ya buga, ya buga, suka ce wallahi motar nan ba za ta karɓa, wallahi sai dai a mayar da ita. Suka fi ƙarfin su, suka mayar da motar, suka mayar wa ɗan siyasa, suka ce ga motar ka, ba masu. Sun je sun zaɓi wannan arnan ne, kuma suna kamfen, ana ta gaya wa mutane cewa lalle su zaɓi wannan arnan. To wai rufe bakin malaman shine yanzu aka fara kawo musu mota dan su ce a zaɓi arne. Shi ko wani akar makallawan da aka kai masa, aka zo ana hayya hayya kaza kaza, ce kun ga ba shugabanci ba ne ba, ku karɓa kayan ku, ku bar mun mota ta. Yace ni akan motar nan wallahi zan iya sauka daga kan kujerar nan, wallahi tallahi malam. Kuma har yanzu iya nan da motar, iya karɓi kayan iya hawa. Ƙwarai da gaske, abun bakin ciki, abun bakin ciki. To wallahi sai an yi da gaske. Dole sai malami sun tsare kimarsu da darajarsu. Shi shirin dan siyasa da kai ganin su, wallahi ba abin da za su maka. To malam, su ma manyan wata ne. Wallahi duk wanda za ka ɗauka ka ɗora shi a faifayi, ka tattauna da shi akan bukatunsa, bukatunsa ma bai gama biyan su ba, ya za a iya biya maka naka buƙatar? Wallahi tallahi, nasa fa bukatarsa ma nasa bai yi ba, ya za a yi ne yi wa wani? To dan me za ka sauka daga kan manhajin ka, tsari na gaskiya, ka je kana bautar wani abu na gaibu? Wannan tsinanniyar siyasar kazantacciya, dattinta ya fi abu nan ɗinta yawa a ciki. Dole sai malami ya taka tsantsan, dole sai malami ya taka tsantsan. In ba haka ba wallahi za a kai mutum a baro. Shegu ko naira 5 suka baka, wallahi sai sun rubuta, su zazzage ka, su ci mutuncinka kuma wata rana in ba ku daidaita da su ba. Kuma su ma fa satowa suke, sun sato sun baka, kai kuma kai mai ƙoƙari ne ka ce a yi tsarki, to sun ɗebo datti sun ɗauka sun baka. Sai Allah ya cire gaskiya a bakinka. Yanzu ka duba wannan fa, cewa ake wa taqta'ul lisana an qawlatil haqq.
Duk lokacin da mutum ya riƙe rashin gaskiya, wallahi gaskiyar ma ba za ta iya faɗuwa a bakinka ba. Allah sai ya cire albarka a bakinka, ba za ka iya faɗa mutane gaskiyar ba. Ko ka zo sai dai kai ta doron gona, kai ta i'ina, ba za ta faɗu ba, ko mutane gane ka za su yi. Kuma mutum ya tsaya kama gaskiya. Mu ba gaba muke da mutane ko kiyayya ko faɗa ko yaƙi ba, amma a tsare mutuncin addini, a tsare mutuncin addini, a tsare mutuncin addini. In ba haka ba, wallahi za ku sha mamaki. Kuma babbar illa da za a yi wa al'umma yayin da aka fara farraka malaman ku, aka shiga tsakaninsu, aka miƙa wannan, aka miƙa wannan, zance ya ƙare, zance ya ƙare, zance. Wallahi a nan na sha gaya muku, a wannan makaranta, a nan ofis nan, saman nan ofis ɗin Malam Jafar, har yanzu kujerar da yake kanta abin ya faru ba a ɗauke da wata nan. Ofishi yana nan, naira miliyan 1. Wani a yanzu ɗin nan cikin 'yan takarar gwamnati nan ya kawo aiko Malam Jafar da posta tun shekarun da suka wuce. Naira miliyan 1 ya shiga shi wai a bawa akaram kallah 100,000, 900,000 kuma ya raba almajirai. Ka duba wani munafurci ba, 100,000, 900,000 kuma ya raba almajirai, ga posta kuma. Gwada imani, a ka ɗauki 100,000 kurum, 900 kuma ka raba almajirai. Yaya ka gani? Shi kansa ma wannan ba zurmi ba ne ba? Ina ma laifin ya ce ɗauki 700, 300 ka raba, ka raba wannan. Eh, wallahi tallahi nake gaya maka, kuma aka aiko dan aike, watakila ma da yan rediyon sa baka sani ba, da kayan fasta. Gani kuɗi roka shi. Daga ya gani ya ce, ya yi dariya, ya zari fastar guda ɗaya, ya ce ba ni wannan, ya ce wannan kuɗin kuma ka ɗauka ka gaya masa da ni da ɗalibai na ba mu da buƙatar wannan kuɗin. Wallahi tallahi a nan makarantar aka yi, gurin nan yana magana zai magana. Malam mutumin nan fa da kaga Allah ba shi ɗaukaka ko ba haka ka banza Allah ba shi ba, ya yi haƙuri ya jure, kuma Allah ya buɗo masa hanyoyi, abubuwa zai iya abubuwa da dama. Ina gaya ma ya samu dama da yawa, da ya yi kwaɗayi ya biye zulmewa da bai kawo wannan matsayin ba. Kuma wallahi a zuba a gani, duk wanda ya sanya kwaɗayi da neman duniya da tara ta ko neman wani abu da sauransu, wallahi sai an gan shi a ƙasa. Kurin ma gwanda mu tsaya kurin mu bi gaskiya. Kurin mutum ya haƙura da abin da Allah ya hore masa. Aikin gwamnati kake yi, sana'a kake yi, noma kake yi, kana zaune kana da'awarka, ka riƙe gaskiya, Allah zai baka taimako da rufin asiri. Ba za ka kaskanta ba, ba za ka wulaƙanta ba. To amma yanzu duk malamai malam an zo an yi wa mutane farashin kuɗi, kowa an yi wa farashin kuɗi, wani farashin sa wallahi duk taratsinsa bai wuce 50,000 ba. Ana liƙa mai 50,000 zancen sa ya ƙare. Wani ana ganin kai wani yana da kauri, wannan sai miliyoyi, wani kuma kaza za a yi masa. Suna yi da dama, su yi maka abu su hana ka sakat, ko su maka gini, ko su baka kuɗi, ko su sai maka sutura, ko su sai ma abin hawa, ko su ja ka kaza ai kaza, gashi nan dai. Allah kiyaye kurum. Wato ina ma da a ce suna ƙoƙarin gaskiya ne suke. Yanzu ka haka mun malaman Saudiya, ai kaga gwamnati tana taimakon su, ana ba su kuɗi, amma kaga ai suna ƙoƙarin da'awa da kira akan tauhidi, kuma ana tabbatar da gaskiya, alhamdulillah. To amma nan ana baka ne malam kamar kare ne, rago ne, a baka gaci su yanke ka. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mu. Kuma wannan ba yana nuna cewa dan wato wani abu an kawo maka wani abu kyauta ba za ka karɓa ba. Za ka iya karɓan kyauta, ya halatta karɓi kyauta, ya halatta karɓi kyauta, amma kyautar da ba za ta biyo da wulakanci ba, ko kuma kyautar da ba an yi ta akan wata manufa ba. Akwai ɗahutan mutane da suke neman kaskanta ɗaliban ilimi da ahalul ilmi, kuma suna yin wannan ne ta hanyar ba su dukiya don su tashi mutane daga kan manufa. Wannan ba daidai ba ne. Amma idan mutum ya zo ya ɗauko taimako, malami wani zai iya baka, wani zai iya kawo ma abinci, wani zai iya baka kuɗi, wani zai iya baka sutura, kawai ƙauna ce saboda Allah ya ɗauka baka. Wannan ba laifi ba ne dan ka karɓa, ba laifi ba ne. Amma da wanda za a baka da manufa a juyar da kai daga hanya, wallahi akwai hadari. Ina fata ana fahimta. Yawwa, ku kiyaye wannan. Sai kuma hajru taraffuhi ko? To wannan sai naqif huna insha Allah.